Dukkan abu marar daɗi ko Allah ne sai ka ce an jarrabe ni da kaza. Kalmar duribat alaihimu dhillatu, an buga musu kaskanci da walakanci, akan suwa ake magana? Akan al-yahudu ake magana. Kalmar duribat a wurin malaman nahawu ya zama fi'ili ne madhi mabniyun lil majhul. Man huwa darib, waye buga musu? Asluhu, amma idan aka ce ka bayyana majhulin, waye buga? Allah ne yayi. Ad-darib huwa Allah, shi ya buga musu kaskanci. Amma sai ce an buga, bai ce Allah ya buga musu kaskanci ba, sai ya ce an buga. Wannan shi ake kiransa usulubun qur'ani. Usulubi na qur'ani shine al-ashiya ghairul marghuba, dukkan wani abun da ba a kwaɗayinsa, ba a fata, ba a nema, ba a jingina shi ga Allah ko da Allah ne ya yi. Misali, ba za ka ce Allah ya sa mun cuta ba, sai ka ce an jarrabe ni da rashin lafiya. Amma ashiya almarghuba, abubuwa kuma da ake kwaɗayi ake so, to sai ka jingina wa Allah, sai ka ce Allah ya bani lafiya, Allah ya bani ƙarfin yin azumi, Allah ta'ala ya bani dama na sayi keken hawa ko mashin ɗin hawa, ko Allah ya bani dama na sayi mota, ko Allah ya bani dama na yi shago ko na sayi gona. Duk abin da ake fada sai ka jingina Allah. Allah ya bani dama na biya kuɗin kujeran hajji, sai kuma ka gagar tafiya ta zo aka samu jarra, sai ka ce kuma na samu jarraba ban samu tafiya ba. To usulubin Qur'ani shine dukkan abu marar daɗi ko Allah ne sai ka ce an jarrabe ni da kaza, sai ka ƙi jinginawa Allah don mai don girmamawa gare shi. Amma abu mai daɗi sai ka jingina. Ɗanka ya zo, abba mun gode an saya mana laptop, sai ka ce eh, Allah ne bani kuɗin na saya muku. Ko da kai kai a gidanka, nuna wa 'ya'yanka Allah ne yake baka kake musu, ba wayanka ba ne. Don in Allah bai baka ba, ai babu da zaka iya yi. So duk abin da muka yi wa iyalanmu, Allah ne ya buɗa mana muka iya yi. Ran da Allah bai buɗa ba, zai yi a yi? Ba zai yi ba. To wannan shine usulubi na Qur'ani, kuma za ka ga haka Qur'ani yake. A rama akwai misali ko ɗaya da za ka yi ba mu?
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Wannan kan gidan kowa akwai ta yayi ya damuwa. Wannan kan ai Fatiha ce ta ƙarshe gidan kowa. Kaga muhallu shahid, ghairil maghdubi alaihim. Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, waɗanda kai ni'ima a kansu, su ne annabi da sahabbai. Sai ya ce ghairil maghdubi alaihim, banda hanyar wanda aka yi fushi a kansu. Ayar bata ce wanda kai fushi a kansu ba, sai ce ghairil maghdubi alaihim, wanda aka yi fushi a kansu. Bai ce wanda ka yi fushi ba. Wala balin, bai ce wanda ka bata ba, sai ya ce wanda suke batattu. Ko kuma addu'ar ɗaya daga cikin annabawa, idza maritu, min babil misal.
إلا الذي فطرني فإنه سيهدين.
Banda wani.
والذي هو يطعمني ويسقين.
Okay, to je ka.
وإذا مرضت فهو يشفين. وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
To dai. Wai ba a rasa nono a riga. Ni na sa kai na a damuwa, na ce ya karo, kuma ya karo mun hada abin da ban buƙata ba. Na farko, wa idza maridtu fa huwa yashfin, zai zama Suratu Shu'ara aya ta 80 kenan. To amma dan kissa ta hoto, ka ɗauko tun daga aya ta 69, watulu alaihim naba Ibrahim ko? In ka ɗauko daga nan, kissar Ibrahim ne shi yake magana, ya ce wa idza maridtu, idan na yi rashin lafiya, fa huwa Allah yashfin, shi yake ban lafiya. Kaga bai ce idan Allah ya dora min rashin lafiya ba, sai ya ce in na yi jinya Allah ke ban lafiya. Sai na biyu da ya koma Suratul Jinni kenan, zai zama Jinni, zai zama wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi aw arada bihi rabbuhum rashada, zai zama Jinni aya ta 10 kenan. Wa anna la nadri, sai suka ce mu ba mu sani ba, asharrun urida biman fil ardi, shin sharri ne ake nufin mutanen da ke bayan ƙasa? Bai ce Allah yake nufi ba, sai ce sharri ake nufin su da shi, au arada bihim rabbuhum rashada, ko kuma shiriya Allah yake so shiryar da su. Wajen sharri sai aka ki jingina wa Allah, wajen shiriya kuma sai aka ce ko Allah zai shiryar da su ne. A sharrun urida biman fil ardi, ai ba a ce a sharrun arada Allahu biman fil ardi ba, sai aka ce urida ake nufin na bayan ƙasa da sharri, ko kuma shiriya Allah yake nufin su da shi.
So shi usulubin Ƙur'ani, ladabin magana, ko a zance ne, abu mara daɗi ba ma jingina wa Allah. Sai mu ce mun samu jarrabawan kaza, na yi rashin lafiya, Allah ya bani lafiya. To wannan shine usulubin Qur'ani. To a nan shi aka yi duribat alaihimu dhillatu, an buga musu kaskanci, bi ma'ana ai Allah ya buga, amma ba a kira ba, sai aka ce an buga musu kaskanci. Aina ma thuqifu, ai aina ma wujidu. A duk inda ka samu Yahudu a duniya za ka ga akwai nau'in kaskanci da Allah ta'ala ya ɗora musu a ko'ina ka same su a duniya. Illa bi hablin min Allah, sai dai in sun yi riko da igiya daga wurin Allah. Igiya shine sababi, wato sai dai in sun bi dokar da Allah ya faɗa. Bi ma'ana idan ba Yahude ya bi alkawarin tsakaninsa da Allah tun yana cikin iyaye, to wannan kaskancin Allah zai ɗauke masa shi. Wa hablin minan nas, shi ma wa sabab minan nas. Sannan tsakaninsu da mutane idan aka yi peace agreement, to su yi respecting.